وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله a wannan yammacin na yinin Lahadi 20 ga watan Rabi'u al-Akhir, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam na shehin malami al-Allamat al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali al-Maqdisi yarhamuhullahu ta'ala. In ba a manta ba, a karatun da muka yi na ƙarshe muna kitabu sala, babul mawaqi. Sai dai gaskiya abin da ba zan iya halartowa ba shine wannan hadisi takamaimai za mu tashi. Hadisi na nawa ba? Hadisi na uku kenan a babi ko na huɗu? Jayyid. Na'am. Malam yake cewa an Abil Minhal Sayyar ibn Salama قال: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي رضي الله تعالى عنه، فقال له أبي: حدثنا كيف كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي المكتوبة. فقال: كان يصلي الهجيرة أو الهجير التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس، ويصلي العصر، ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية. ونسيت ما قال في المغرب. وكان يستحب. Wannan shaddar da take kan ha'un babu ita asali, kuma abin ba zai karantu ba irin nuskar hannu babu ita, fataha ce kawai, wa kana kasra ce kawai. Wa kana yastahibbu an yu'akhkhira al-isha allati tad'unaha al-'atama, wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal hadithu ba'daha, wa kana yanfatilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, wa kana yaqra'u bis 60 ila al-mi'a. Hadisin mu na farko a matashiyar karatunmu na yau an karɓo shi daga Abul Minhal, wanda tabi'i ne daga cikin tabi'ai wanda suka zo bayan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Sayyar bin Salama. Yake cewa da khaltu ana wa abi ala Abi Barzat al-Aslami. Yace da ni da mahaifina mun shiga gurin Abu Barzat al-Aslami. Abu Barzat al-Aslami sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda bai da hadisai da yawa. Suna ce sunansa Nadla ibn Ubayd al-Aslami. Nadla ibn Ubayd al-Aslami alaihi ridwanullahi ta'ala, alkunyarsa Abu Barza. An jingina shi, an ce da shi al-Aslami zuwa ga kabilar Bani bal abin nan kabilar Aslam, ɗaya daga cikin kabilu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya musu addu'a ta alkhairi, yake cewa ya ce aslamu salama Allah, saboda sun mika wuya sun karɓa addini ba tare da an gwagwarmaya da su ko an yaƙe su ba. So wannan Abu Barza sahabi ne na ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya rasu hijira tana da shekara 64, sannan ya rasu a Kufa kamar yadda malaman sira suka ce. Wannan bawan Allah yake cewa shi Abul Minhal ya ce da shi da mahaifinsa sun shiga gurin wannan sahabin mai girma, sai mahaifin Sayyar shine Salama. Wannan salamar, gwargwadon abin da malaman da suka karantar da mu suka faɗi shine ba a yi tarjamar wannan salaman ba, mahaifin Abul Minhal, irin Ba littafin da zaka samu a ce wannan Salama ne ibn wane, mahaifin Abu Minhal, ga kaza ga kaza a kansa. To amma dai ya ishe shi dai ko da ba a yi tarjama a kansa ba, a ɗansa yana da wannan hadisin ko kuma ya rawaito wannan hadisin cewa sun shiga da shi da mahaifinsa gurin Abu Barzah al-Aslam, suka tambaye shi wani hadisi. Da suka shiga, mahaifin Abul Minhal shi ya magana, Salama din kenan, yake cewa: "Haddithna kaifa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalli al-maktuba." Ya cewa sahabin manzon Allah, ka ba mu labari ko ka sanar da mu wani hadisi da zai sanar da mu yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam yake yin sallah wadda take maktuba. Sallah maktuba yana nufin sallah ta farilla, ya manzon Allah yake yin sallah ta farilla. Yake cewa faqal, sai wannan sahabin na ma'aiki alaihi salatu wassalam yake gayawa wa'annan bayan Allah, yake ce da su: "Kana yusalli al-hajir." Manzo Allah alaihi salatu wassalam yana yin sallar al-hajir. Ma'anar al-hajir, in ce hajir ana nufin shiddatul har, shine tsananin zafin rana. To ana kiran sallar da ake yin ta a lokacin da rana ke da tsananin zafi a ce da ita al-hajir, yana nufin sallar azhar kenan. To kamar an yi amfani da yanayin da ake ciki sai aka yi wannan sallar suna, kamar yadda asali lafazin azhar din da ake faɗi daga zuhurar shams ne, bayyanar rana ta fito balo-balo kuma har makaho ya ji zafinta, so ake ce da shi az-zuhur, shine zaharatu shams iyanan, rana ta bayyana karara, kowa yana jinta yana ganinta. So sai ake amfani da wannan sifar a matsayin sunan sallar da ake a wannan lokacin. Kuma ya isa dai ya zamto wani abu da shari'a ta yarda da shi, shine Allah subhanahu wataala ma ya ambace ta da az-zuhur, ya ambaci wannan lokacin da cewa az-zuhur, kamar yadda ya zo cikin suratu an-nur: min qabli salatil fajri wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira wa min ba'di salatil isha. Yake cewa manzo Allah yana yin sallar al-hajir, sallar da ake lokacin da rana ta fito karara ake jin zafin ta. Yace: "Allati tad'una al-ula", wanda kuke kiranta sallah ta farko. Za mu yi batu akan wannan al'amarin. Yake cewa hina tadhhabu shams, a lokacin da rana ta yi duhud. Idan an ce dahaba shine mala ko mala ko kuma zala, shine abin da ya dan goce ko kuma ya bar tsakiya. To da ya ce hina tadhhabu shams, yana nufin lokacin da rana ta bar tsakiyar sama, kamar da yadda muka yi batu a salloli a hadisan baya, lokacin sallar azhar ana yi ne da zarar rana ta bar tsakiyar sama ta dan gota kaɗan, so lokacin yayi mutum zai iya sallar azhar. Shi ma wannan akwai tattaunawa da za mu yi akai insha Allah a mahalli na biyu, na halasci ko rashin halascin yin sallar azhar kafin haka. Yake cewa wa nasitu ma qala, ya ce wa yusalli al-asr, manzo Allah yana yin sallar la'asar hina yarji'u ahaduna ila rahli fi aqsa al-madina. Manzo Allah yana yin sallar la'asar lokacin da ɗaya daga cikin mu yake komawa zuwa gidansa, wanda gidan nasa yana ƙarshen Madina, saboda manzon Allah yana safila. Kamar mun yi batu da ku a baya, Madina akwai tudu da gangare. So unguwar da ma'aiki alaihi salatu wassalam yake ana cewa wurin safila, kamar shine gangara. Akwai can wani hayi kuma wurin da yake tudu, unguwar can Abubakar alaihi ridwanullahi ta'ala yake, suna cewa can al'awali, kaman hayi. Nan kuma safila gurin da yake kamar gangare, nan unguwar ma'aiki alaihi salatu wassalam yake zama. So mutum yana tashi daga masallacin ma'aiki alaihi salatu wassalam ya tafi har zuwa can unguwarsu wadda take hayi na Madina ko tudu ko abin nan hayi dai a Madina. Ya ce har ya je wannan gurin rana tana nan. Ya ce wa shamsu hayya, rana tana nan da ranta. Abin da yake nufi da rai shine zafin tana nan, ƙwallon ranar yana nan, sa'an nan duk da ta bar inda take amma babu wani abu na zafi ko na al'amarin ta da ya ragu. To amma dai zahiri yana ishara akan ta bar tsakiyar sama, bayan ma bayan ta yi zawali ta tafi, amma dai har yanzu tana da zafi, sannan kuma ana ganin ta karara idan babu wani abu na gajimare. Sai yake cewa nasitu ma qala fil maghrib. Abu Barzah al-Aslami yake cewa na manta abin da Ba Abu Barza ne ya faɗi wannan abin ba. Abul Minhal yake cewa na manta abin da Abu Musa Abu Barza al-Aslami ya faɗa dangane da sallan magariba. Ba Abu Barza ne ya manta ba, tabi'in ne ya manta meye sahabin ya gaya mai dangane da sallan magariba. Kuma wannan yana ƙara dabbas nuni akan adalcin su. Idan mutum bai san abu ba ko ya manta, sai ya ce ya manta, ba mutum ya ta ƙoƙari sai ya faɗi ƙarya da gaskiya don ya wuce wurin ba. Kuma wannan ba alama ce ta abin nan ta karatu ba. Mutum bai san abu bai ce sai ya ɗebo abin da kawai ya zo bakinsa ya faɗi, ya ce bai sani ba, alama ce ta cewa yana da karatu. Kamar yadda ɗaya daga cikin malaman musulunci yake cewa Allahu a'lamu nisfal ilm. Mutum ya ce Allah kaɗai ya barwa kansa sani, ko a tambaye shi abu ya ce bai sani ba, wannan yana da 50% na karatu. Saboda idan ka gane cewa baka sani ba, yanzu ka san akwai kalubalen ka je ka nemi wannan abun, ka nemi ka san shi. Amma da zarar ka kalato, ka je ka kifa, ka kawo, ka zuba, so wannan yana nuna baka san ma baka sani ba. Wannan a cikin jahilai ma malamai suna ce da shi jahili murakkabi, wanda la yadri bi annahu la yadri, bai san shi bai ma sani ba, bai san shi daƙiƙi ba ne ba. Sai wasu waɗanda suka san me suke in sun saurare su za su gane cewa mutumin daƙiƙi ne kuma khimfishari ne. Me yake nufi da khimfishari? Na'am? Ban ji ba. Ban ji me kace ba. Ko shine farkon jin kalmar? Wanda ya san khimfishari ya taimaka mana da ita. Ba khimfishari ba, khimfishari bil kha. Suna cewa asali akwai wani mutumi ne daga cikin haka dai masu iddi'a'in, masu nuna cewa suna da karatu. So duk abin da aka zo aka tambaye shi sai ya faɗa. Duk abin da aka tambaye shi yana da ta cewa akai, baya iya cewa bai sani ba ko ya ce Allahu a'lam. So malaman da suke rayuwa da shi a lokacin sun san cewa daƙiƙi ne, jahili, amma da yake mutane sun fi girmama wanda ya iya sowa da ihu da hayaniya a gurin wa'azi, yana gumi, yana ta dukan tebur idan yana wa'azi, yana gyara bunjimarsa, yana irin 'yan hayaniya haka sosai, saboda su suka fi kasuwa a gurin jahilai. Sai ya zama idan ya zo yana irin wannan abun, sauran jama'a ɗaukarsa suke ya san me yake, amma malamai sun san kawai da ƙiƙi. Sosai malaman suke so su bayyana al'amarinsa, su tona mai asiri, saboda hatta jahilan nan su gane me ake ciki. A tsakaninsu suka ce suka haɗu, bal wasu daga cikin ɗalibai ne suka haɗu suka samo kalmomi, aka ce kowa ya kawo harafi guda ɗaya daga cikin huruful hija'iyya. Asalin abun baya da wata ma'ana a larabci. Wannan ya kawo ha, aka kawo nun, aka kawo fa, aka kawo shin, aka kawo ra, khinfishar. Suka haɗa wannan kalma a tsakaninsu, sai suka ce bari su ɗauke ta su je su gurin wannan malamin dan su gane. Sun san abin bai da ma'ana, bari dai su ji me zai ce a kai, saboda rashin tsoron Allah. Aka ɗauki kalma aka zo aka ce, gafarta malam, abin da baya cikin karatun da aka yi yau, amma dai muna so a taimaka mana da ma'anar wannan kalmar. Muna cikin ɗan nazari ne sai muka ga kalma khinfishar, mun rasa mai ma'anarta. Ya ɗan yi shiru, ya ɗaga kansa sama, sai yake cewa kalmar nan ta khinfishar, abin da ake nufi da ita shine wani ɗan ice ne da yake fitowa a wani gefen ƙasar Yaman. Wannan ɗan icen idan raƙumi ya ci shi, yana tare ruwan nonon, sai ruwan nonon ba zai dinga zubowa ba. Sannan kaza ya dinga faɗi, har ma ya kawo wani baitin waƙa yake cewa, ya ce akwai wani mawaƙin Balarabe yana cewa laqad aliqat mahabbatukum fuadi kama aliqa al-halibul kim halibul khinfishar. Yace ƙaunar ku ta riƙe zuciyata kamar yadda khinfishar ɗin nan yake tare nono ya hana shi fitowa daga cikin nonon raƙuma. To idan raƙuma ta ci, sai kawai a zo ana ta neman ruwan nono ya fito, ya ƙi ya fito. Kaga anan bayan ya faɗi ma'anarsa, ya fahimtarsa, har ma ya samo mai wani baiti daga cikin Larabawa suna faɗi. Sannan ya ce wane ya faɗi kaza a kansa daga cikin magabata, wane ya ce kaza, sannan ya ce haka manzan Allah ma ya ce kaza. Wanda gaske ɗaga mai yatsa ya ce duk wancan da kai mun ɗaga ma ƙafa, amma in ka sake ka ce manzan Allah ya faɗa abin da bai faɗa ba, to billahi lazimu da kai. Shine ya ɗan shajinin jikinsa ya shiru, ya fara gumi. So umuman akwai waɗanda asali khimfishariyin za a ga suna ta hayaniya a gurin karatu, sannan duk abin da ya biyo ta gabansa suna da ta cewa a kai, ba su san Allahu a'lam ba. So irin wannan ne malamai suke ce da su wa min a'jabil ashiya'i annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri.
Ce babban abin mamaki shine a samu mutum daƙiƙi jahili amma bai san shi daƙiƙi jahili ba ne ba. Sai dai ba za a gane haka ba sai ɗaliban ilimi ne za su gane. Amma irin jahilai in yin kabbara irin wannan abun ake a burge su, saboda ba su san bambanci tsakanin karatu da hayaniya ba, da harguwa da hauragiya. So ba sa bambance waɗannan abubuwa. Amma dai alamar tsoron Allah ne in mutum bai san abu ba ko yana shakka a kai, in ma ya shiru ko ya ce Allahu a'lam, ko ya ce na manta, ko ya ce na jima da karantawa. Wani abu ne da yake da ihtimalat da yawa. Dan karatu ana yin sa, ci gaba za ka yi ta yi da yin sa, ba za ka ce har littafin da ka karanta farkon neman karatun ka za ka zo ka ta biya shi ba, babu lokaci. Kayan karatun suna da yawa. So yin abu yayi nisa ka nuna yayi nisa, kar ka kallafa wa kanka, babu wani al'amari a ciki. So bawan Allah da yake cewa wa nasitu ma qala fil maghrib, na manta abin da sahabin manzon Allah ya faɗi mana dangane da sallar maghrib. Yace wa kana yastahibbu an yu'akhkhira al-isha'a allati tad'unaha al-'atama. Yace manzo Allah alaihi salatu wassalam yana ƙaunar, yana son ya dinga jinkirta sallar isha wanda ku kuna kiran wannan sallar al'atama. Asali kalmar atama sun ce shine lokacin da Larabawa suke tatsan nonon raƙumansu. To idan sun dawo da raƙuma daga kiwo, suna ɗan zama su huta haka, sannan sai su tatsi wannan nonon raƙuman su yi amfani da shi a matsayin abincin dare. So shi yasa su a wurinsu a abin nan sun a larabcinsu kafin zuwan musulunci suna cewa magariba magariba, saboda ana batu ne akan gurubi shams, faduwar rana, sai suke ce da ita magrib, kamar faduwar lokacin da rana ta faɗi. Amma idan lokacin ya ɗan yi nisa cikin dare, sai a ce wannan lokacin al'isha, ko kuma a ce sai a ce wannan lokacin al'isha ko a ce mai al'atama. Suna cewa al'isha saboda al'asha da ake ci, abincin da ake ci na dare, ba sa cin sa sai irin abin nan dare ya dan tafi. Ko yanzu haka Larabawa suke, ba sa cin abinci irin yadda muke, wani kafin ya tafi sallar magariba, wani bayan ya dawo sallar magariba. Kaɗan za ka samu suna cin abinci bayan sallar isha. To amma su sautari ba sa cin abinci kafin magariba, bayan magariba. Sautari wanda za ka gama sun ci irin immediately bayan sallar isha sun ci da wuri. To amma za ka ga sautari abincin dare ana cin sa kamar ƙarfe 10, ƙarfe 9 ko 9:30 haka. To shi wannan lokacin suna ce mar al'isha ko kuma al'asha saboda abincin da ake ci na al'asha. Ko suna ce da shi al'atama saboda in ma baka da abincin da zaka ci, zaka tatso nonon raƙumi kai amfani da shi. Mun gane? So sunayen bi asali akwai su a cikin da al'adar Larabawa, ba wai zuwan musulunci ne kawai ya kirkiro kalmar al'isha da kuma al'atama ba, suna amfani da abin cincincini. So a nan shi wannan sahabin yake ce da su sallar isha wanda kuke kiranta da al'atama. Me yasa ya ce sauran jama'a suke kiranta da al'atama? In ce saboda manzon Allah yayi hani akan kiran sallar isha da al'atama, kamar yadda za mu yi batu akai a mahalli na uku kenan insha Allah. Yace wa kana yakrahu an-nawma qablaha, ma'aiki alaihi salatu wassalam bai so a dinga yin bacci kafin sallar isha, wal haditha ba'daha, sannan bai so a dinga yin hira bayan sallar isha. Yace wa kana yanfatilu min salati al-ghada, ma'aiki alaihi salatu wassalam yana kare sallarsa ta asuba. Al-ghada a nan gurin shine as-subh, yana kare sallar shi ta asuba hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu. Wannan rajul din ya zo da fataha a nan bai da wujha. Hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, a lokacin da mutum zai gane waye a gefensa. Kamar ba wutar lantarki ne da su ba, in an zo an yi sahun sallah kamar ka ɗauka yanzu a ɗauke wuta kuma ba a kunna fitila ba da asuba, so ba za ma ka san waye a gefen ka ba. Amma da zarar gari ya ɗan fara haske, za ka iya gane wannan na gefen naka malam wane ne, wannan Alhaji wane ne, wannan wane ne. So yana batu ne akan cewa ana ƙare sallar a lokacin da mutum yake iya gane waye a gefensa. So kamar gari dai ya ɗan fara haske kenan. Yake cewa wa kana yaqra'u bis 60 ila al mi'a, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya kasance yana karanta ayoyi da suke tsakanin 60 zuwa aya 100 daga cikin ayoyi matsakaita wanda ba su da tsayi. Darussan da za mu ɗauka daga cikin hadisi, abu na farko wanda nace za mu yi batu akai shine ina ce za mu yi batu akai cikin hadisin taduna al'ula. So abin da yasa suke kiran sallar azhar a matsayi sallar azhar da matsayin al'ula, Akwai dogon saɓani akai, za mu tattauna akan sa a hadisin gaba na salatul wusta insha Allah. Amma dai abin da yasa suke ce da salatul ula, suna cewa hiya awwala salatin tusalla ba'da tulu'i shams. Suna ga ita ce sallar farko da ake sallata bayan rana ta fito, sai suke ce da ita ula. Wasu malaman suna ga an ce da ita al'ula ne, ko wanda mutane suke ce da ita ula, saboda ita ce sallar farko da mala'ika Jibril ya fara jan manzon Allah wannan sallar. Mun gane? Manzon Allah bayan ya dawo daga Mi'raji, asali ya je da dare, sallar asuba. A wata riwayar suna ga manzon Allah ya sallar asuba shi kaɗai kamar yadda ya saba. Amma sallar azahar da ya zo zai yi, sai mala'ika Jibril ya zo ya shiga gaba ya dinga yin sallah, manzon Allah yana kwaikwayon yadda mala'ika Jibril yake, shi kaɗai yake ganin sa, sauran jama'a kuma suna koyi da manzon Allah alaihi salatu wassalam. So shi yasa suke ce da ita al'ula, kamar ita ce ta farko da aka fara koyawa manzon Allah a aikace. In gane? So sauran wijhat da wasu malaman ke gani suka sa ake ce mata salatul ula, za mu yi batu akai insha Allah a hadisin salatul wusta. Sannan abu na biyu da ya kamata a ce mun lura da shi a cikin hadisi, ina nufin kulasar hadisin mu, shine sallar azahar asalin lokacinta yana farawa ne daga wannan yanayin, kamar yadda yawancin jamhurin malamai suka tafi, shine sallar azahar lokacinta na farawa da zarar rana ta bar tsakiyar sama. Amma akwai bambanci dangane da ranar Juma'a, kamar yadda za mu karanta a babin sallar Juma'a a hadisin Jabir, cewa ranar Juma'a sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam sukan yi sallar su ta Juma'a kafin rana ta maje tsakiyar sama. So wannan akan yi shi wasu lokuta idan ana sanyi, sannan lokacin da ake zafi kuma ana yin sallar Juma'a a lokacin da rana ta ɗanyi sanyi, kamar ka ce yanzu ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2 ko ma sama da haka, saboda kada a takura wa mutane a ce rana na tsakiyar zafinta a fito a ce za a yi sallah a wannan lokacin. Shi yasa in ba ku manta ba, a baya na yi batu akan hatta shehin malami Usman bin Fodi yarhamuhullahu ta'ala yana ga takaitawa wata sallah a ce lokaci kaza za a yi sallah a lokacin zafi da lokacin sanyi, yana ga wannan bid'a ne. Misali yanzu mu sa mu ce ƙarfe 12:30 za mu yi sallah a lokacin zafi da lokacin sanyi, wannan za mu yi sallar azhar. Shi wannan abun bai da asali a addini. Asali a lokacin ma'aiki alaihi salatu wassalam ana lura ne da zafin da kuma zuruf ɗin mutane, sai a ja abun ko a matso da shi. In gane? Amma idan mutane suka yi ittifaki akan wasu abubuwa wanda wasu malaman suna ga akwai sassauci a kai, kamar yadda yanzu yawanci abin nan a zamanance ake tafiya akan tauhidil mawaqi, shine a haɗa mutane akan wani lokaci guda. Lokaci a kira sallah a sanar da jama'a cewa lokacin sallah yayi, wannan ya zama wajibi akan al'umma a samu wanda za su dinga yi. Amma lokacin shiga sallah ba laifi dan mutane sun jinkirta ko kuma sun matso da shi sun gaggauta gwargwadon maslahar da suka gani tattare da su. So wannan babu laifi insha Allah. Balma malamai suna cewa wannan shi yafi kusa da sunna, saboda a cikin garin Madina bayan manzon Allah ya yi hijira, kafin a juya alƙibla, ko in ce lokacin da aka juya alƙibla aka koma Makka, a lokacin akwai masallatai har guda takwas a cikin garin Madina, kuma gaba ɗayansu ba lokaci ɗaya suke sallah, da azahar ɗinsu da la'asar ɗinsu da magaribarsu da isha ɗinsu da asuba, ba lokaci ɗaya suke yi ba. So wasu lokuta ana yin gaba ko ai baya, amma in alfijir ya keto kowane lada ne zai kira sallah. So wasu lokutan sai a gaggauta wata gwargwadon maslahar mutanen da suke wannan gurin, wata a jinkirta ta gwargwadon maslahar mutanen da suke rayuwa a wannan gurin koko wayanda suke a sana'a a wannan gurin. Abu na uku da yake da alaka da hadisin mu na babi, kalmar wa kana yastahibbu an yu'akhkhira al-isha allati tad'unaha al-atama, mun yi batu akai, yake cewa wa kana yakrahu an-nawma qablaha. Ma'aiki alaihi salatu wassalam bai so a dinga ayi bacci kafin sallar isha, wanda wannan a zahiri wasu malamai ma suna ga haramun ne batta a ce mutum ya je ya kwanta bayan ya yi sallar magariba kawai ya je kishin gida ya kwanta. Amma idan muka tafi akan haramci, za mu ci karo da wasu hadisai ingantattu waɗanda manzon Allah da kansa an ga yayi rigingina a masallaci. Rigingina shine mutum ya kwanta akan gadon bayansa haka yana kallon sama. To ya kwanta a haka har ya ɗora kafarsa ɗaya akan ɗaya a wani lokaci. Sa'an nan sahabban manzon Allah da dama sun kwanta a masallaci bayan an yi sallar magariba, ko in ce sun zauna a masallaci har wasu suka fara bacci.
To nan gurin malamai suke cewa yadda za a haɗa tsakanin waɗannan hadisan shine matuƙar mutum ya san ba mai tashinsa, kuma ya san yayi gajiyar da in ya kwanta sai yadda Allah ya yi, kuma ba a cikin masallaci zai zo ya kwanta ba, so kar ma ya fara. Amma idan aka samu wayannan abubuwan guda uku sun kau, kila yana da mai tashinsa, ko kuma ya san ana kiran sallah zai tashi, ko kuma zai zo masallaci gunda ya san dai ko ba a tashe shi ba za a ce ya dan gyara za a yi sahu, so sai ya zo ya kwanta a wurin idan yana da buƙatar ya kwanta. A kira sallah bai ji ba a yi kaza, za a ce za a gyara sahu, sai ya tashi ya zo ya gyaggyara ya alola ya zo a yi sallah tare da shi. In gane? So idan waɗannan abubuwan suka samu ba laifi mutum ya, tunda manzo Allah ko da muka ce yayi bacci ai a masallaci aka faɗi. Sannan sahabbai da suka yi bacci su ma a masallaci ne. Shi yasa in dai wannan abin ya kau babu laifi. Amma mutum zai iya yi ko da a gida in yana da wanda zai sanar da shi lokacin sallah yayi. Abu na gaba a cikin hadisin mu shine wal haditha ba'daha, shine wa kana yakrahu al hadithu yakrahu al haditha ba'daha. Manzo Allah bai san a dinga yin hira bayan sallar isha. Wanda wannan shine abin da malamai suke cewa magabata ba su gushe ba suna rayuwa akan wannan al'amarin har lokacin da abubuwa suka fara lalacewa al'umma. Lalle a lokacin Umar an samu cewa Umar yana hana mutane, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce Umar yana zuwa da ni da shi muna tafiya muna korar mutane gidajensu idan muka ga sun haɗa daba suna hira bayan sallar isha. Kuma wannan sautari yana taimakawa. So da in mutum ya je da ya kwanta da wuri ko ba komai, da Allah ya samu isasshen macin da ya samu zai iya tashi ya kiyamun lai. Idan ma ba a samu wannan yanayin ba, alal akalli zai amfanar da kansa, kila ya ce zai yi karatu, ko ya ce zai in yana da iyali ya zauna da iyalinsa, in ba ya da shi ya san wani abin da zai amfanar da rayuwarsa. To amma mahma ya kun in aka ƙyale wayannan lokutan su dinga tafiya a banza, sautari lokuta ne masu tsada. Kamar yadda Imam Nawawi ya faɗi cikin wani littafin sa Bustan al-Arifi, yake cewa manyan lokutan da suke da tsada a wajen hadda ta karatu lokuta ne kusan guda huɗu. Yace inna ajwada awqat al-hifz al-ashar. Yace mafi kyawun lokacin da zaka yi hadda, kana so ka kiyaye wani abu ya zauna a kwanyarka, kuma in ka neme shi ya zo, ya ce ka samu al-ashar. Al-ashar shine lokacin da mutum ya dan kwanta ya tashi. In ka kwanta ka tashi, kar ka buɗe kowane tarkace. Dan matsala wani lokaci mutum na tashi sai ka ga ya ce zai buɗe datar wayarsa. In ka buɗe datan nan komai zai iya shigowa. Da zarar ka ga abun nan zaka fara tunanin yaya aka yi, ina aka je aka yi wannan kaza, ko kuma wani ya kawo ma wata magana da daga nan gurin zaka ji ya birkita ma ƙwaƙwalwa. So kar ma ka buɗe wani abu, kana tashi ka aje komai a gefe, ka ɗauki abin da kake so ka haddace. Kamar yadda ɗaya daga cikin malaman musulunci kuma do Khatib al-Baghdadi alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa idza aradta an tahfaza shay'an fanam. Idan kai nufin ka haddace wani abu ko yaya yake, na addini ko na karatun rayuwa da kake ko wani na boko, mahma yakon, ya ce in kana so kai hadda ka kwanta da wuri. Yace idan ka kwanta duk lokacin da ka farka, ya ce sai ka ɗauko wannan abun ka duba shi, ka ƙara dubawa, ka mai da shi ka ajiye. In ka tashi sallar asuba ka yi ƙoƙari ka hararo abun, ka tunano shi. In ka ga bai zo ba ka ƙara duba shi bayan sallar asuba. Amma sau tari ma idan kai mai karatu mai kyau haka da wannan daren, in ka tashi sallar asuba za ka ji in ka neme shi ya zo shi. Kuma in an yi haka karatu ya samu wurin zama kenan. Amma da zarar ka yi shi ka neme shi ya ƙi ya zo, so karatun nan bai zauna ba, sai ka ƙara mai wannan dabara. To asali idan ana so a ribaci rayuwa sau tari a duniyance ko a lahirance, abin yana da alaƙa da kwanciya da wuri. Gaskiya hira idan ta yi yawa babu alkhairi a cikinta, kamar yadda malaman musulunci suke cewa. Shi Nawawi kuma duk yake cewa as-samaru makruhun walau kana ala mubah. As-samar ɗin nan shine abin nan hira da ake bayan sallar asuba, bayan sallar isha. Yace wannan abin makaruhi ne, ba a san sa a shari'ar musulunci ko da akan abu ne da yake halas, idan ba ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ba. In ma mutum ya yi bako su zauna da shi bayan sallar isha ya dinga tambayar sa, ko kuma ya ji labarin yaya hanya, yaya ya baro dangi da sauransu, sannan ya ji me ke tafa da shi. Wannan an samu magabata suna yi, kuma wannan ba laifi aslan dan kai hira da bakonka a bayan sallar isha. Sannan wuri na biyu, mutum ya hira da iyalinsa. Wannan guri in ya so su ta yi har zuwa ƙarfe 1 ko kuma har zuwa iya inda ƙarfin su ya ƙare. Sannan na uku, wanda shi ma ba laifi mutum ya hira a kai, shine as-samaru fil ilm, mutum ya hira wajen wani abu na karatun ilimi.
Wannan karatun ilimin, tunda muna batu akan karatun addini, mutum ya hira saboda karatun addini. In ma bokon zai yi, babu wani abu na amfani bayan ka fara gyangyaɗi ka ci gaba da yi, wahala ce. Bal ma malaman psychology, kamar yadda wani malamin da ya karantar da mu yake faɗi, yake cewa duk lokacin da kai karatu na sama da awa 6, ba wai karatu yanzu kake yi ba, kana buƙatar a kai ka gidan mahaukata ne. Yace asali bayan abin ba zai shiga bayan awa 6, sannan akwai matsala a kwakwalwarka. So kar ka riga ka abin nan ka takura kanka, ka ɗebo karatu ka tattara shi, game yadda yawancin mu muke yin karatu saboda jarrabawa. So kar ma ka irin ka matsawa kanka da cewa sai lokacin jarrabawa ka ce za ka tattaro abubuwa lokaci guda ka shigar da su. Wannan daga cikin malaman musulunci, Ibn Shihab az-Zuhri, yake cewa man akhadha al-ilma jumla zahaba anhu jumla. Duk wanda ya ɗebi ilimi lokaci guda ya ce zai dinga cusa shi, ya danna wannan, ya tura wannan, a lokacin abin kila zai shiga in yana da kwanya sosai. Amma idan ilimin ya tashi, tashin gauran zabi zai mai, zai nemi ko ɗaya daga cikin rasa, amma dai zai kiyaye na lokacin. So ire-iren wannan abin ɗalibi yana buƙatar ya dinga bin abubuwa a hankali, da kaɗan kaɗan ake tara karatu. Sannan in kana so ma kai muraja'a, ka dinga yin muraja'ar abubuwa. Misali yanzu karatun da muke na Umda, la'alla mutum zai ga ai kawai hadisan da aka yi ba yawa, bayanan da ya ɗauka a ciki ba su da yawa. So baya buƙatar ya ce zai biya karatun da aka yi duk sati, zai bari sai an ɗan haɗa kamar na wata guda sai ɗan ɗauko ya bibiya. Sun ce az-zihnu khadda, ƙwaƙwalwa tana da yaudara. Abin da kake tunanin ka riƙe, sai ka je ka neme shi kaga yaƙi yanzu. Kuma la'alla za ka zo ka tambayi har wanda ya karantar da kai a wuri kaza, lokaci kaza, ka ce kaza, shi ma ya gagara hararo abin da a ce ka kiyaye farkon abin ne sai ya ƙara sama. So kai baka kiyaye ba, baka rubuta ba, sannan kuma la'alla ka rasa shi kenan, har abada ba za ka same shi ba har ka mutu. Kuma kila yana da wani tasirin da zai ma a lahirarka. So umuman dai kada mu dinga bari karatu yana taruwa mana gaskiya a duk karatun da muke. Duk kankantarsa mutum ya yi ƙoƙari ya dandaka shi sai ya ajiye. In wani ya ƙara zuwa ya dandaka shi ya ajiye. Kuma wannan ba zai yiwu ba gaskiya sai idan yana kwanciya da wuri, ka'idar kenan. So lokaci na farko da Nawawi ya faɗi a cikin wancan littafin nasa da Bustanul Arifin, ya ce al-ashar, ya ce thumma al-ghada, ya ce thumma nisfan nahar, ya ce wa ma bainal isha'ain. Ma bainal isha'ain shine lokacin nan bayan sallar magriba kafin isha. Idan kai sallar magriba kana da abin da zaka haddace, ka samu wurin da ba hayaniya, ka kawar da duk abin da yake zai distraction ɗinka, misali waya musamman gaskiya. Musamman kada ka kula ta, ka sa ta a silent, kar ma kai tunanin ko da waye ya kira ka, ka nuna muhimmancin abin da kake. Kamar yanzu misali muna karatu, ba za ku ji daɗi muna cikin karatu wani ya kira in ɗauka ina ta waya, ko ma wani irin uzuri yake da shi. So umuman kuma zai karɓi uzuri na ko da ban ɗauka bai yanzu bayan karatu in ce muna karatu ne shi yasa ban ɗauka ba. So in mutum ya ware za ka yi karatu minti 15 ko minti 30, ka gaya wa kanka cewa ba ka da lokacin kowa a cikin minti 30 ɗin nan kowa ya shi. So ka samu wurin da babu wannan distraction ɗin, ba wanda zai zo ya kawar ma da wannan abin, kai ma kuma ta ɓangaren ka kar ka je ka kawo abin da zai dinga distraction ɗinka. Sai ka yi amfani da waqtul isha'ain, bayan magariba zuwa sallar isha, lokaci ne mai tsada sosai. Kuma sautari malamai sun jarraba sun ce lokaci ne na kiyaye abubuwa. Sannan cikin malamin ya kawo yake cewa ya ce nisfan nahar. Nisfan nahar ɗin nan mutum ya ɗan yi kailula haka, ba abin da yake, dan samu lokaci ya kwanta, bayan ya farka da Allah kafin azahar ko bayan azahar sai amfani da wannan lokacin. Shi ma kar ya takura wa kansa, saboda zafin rana da yanayin guri wani lokaci yana hana mutum ya abin nan ya focusing akan abin da yake mai da hankali. So lokuta da wurare suna da tasiri. Amma dai umuman nasihar da nke mana matsayin mu na ɗaliban ilimi shine gaskiya ba sifa ce ta ɗalibin ilimi ba a ga yana doguwar hira, matuƙar ba wani dalili ne ya sa ba. In ba abin da zaka yi, kana tattare naka naka, kai maza ka koma. Kuma kar mu yaudari kanmu, bayan mutum ya koma ya je zai kwanta kuma ya zo ya fara chatting da jama'a. Ai ta yi sai ya kai 12 sannan ya kwanta. Ai an yi ba ai ba, ban ma ka je ka zauna zahiri kai da mutanen kuna ta hayaniyar. Amma a ce ka yi ta wannan har ka ɓata wa kanka lokaci, gaskiya abu ne da ya kamata mu dinga yi wa kanmu birki, kar mu sakan mu abubuwa duk yadda rayuwa ta zo kawai ta dinga jan mu. Yake cewa wal haditha ba'daha. So abin nan banda abubuwa guda uku da na ambata, ban san makoni ya kiyaye.
Kama ya kamata da Annabi ya hana ya haka ba ko?
Eh, zan yi batu akai yanzu, ina batu akan abubuwa uku da ya halasta ko malaman musulunci suke gaba laifi in an yi bayan sallar isha. Hira dawa da iyali.
Eh, da bako ko a wajen karatu. Eh, ba sai dole na addini ba, amma dai shi ake sawa a gaba gaskiya, insha Allah. Jayyid. Am kalmar me nace zan yi batu al'atama, mun yi batu akan al'atama.
Annabi ya ce ya hana a ce al'atama.
Eh, abin nan kamar yadda na ambata, juzita khairan, manzo Allah alaihi salam ya hana cewa al'atama a cikin hadisi ingantacce da Imam Bukhari da Muslim suka fitar. Manzo Allah yake cewa la yaglibannakumul a'rab fi tasmiyati salatikum al-isha'a. Manzo Allah yake kakku bari larabawan ƙauye su fi ƙarfin ku wajen yi wa sallar da kuke yi ta sallar isha, kuma ku dinga ce mata salatul atama. So a nan gurin wasu malamai suke ga makaruhi ne a cewa sallar isha salatul atama. So abin da yafi dacewa shine mutum ya ce da ita al-isha. Duk da larabawan, saboda in ba ku manta mun yi batu akan al-isha, shine lokacin cin abincin su ko kuma suna cin abinci ne idan dare ya dan shiga. So sai suke cewa wannan lokacin sallar magariba suna ce da shi al-isha al-ula, sannan lokacin wancan sallar sai da shi al-isha al-akhira. So amma dai mutum ya ce wannan magariba ya ce wancan isha shine yafi, kamar yadda Abu Barzah al-Aslami alaihi ridwanullahi ta'ala yayi ishara. Abu na ƙarshe a cikin hadisin mu shine wannan kalmar ta al-infital. Zahirinta shine al-insiraf. Ma'anar al-insiraf shine mutum in ya idar da sallah juyowar da zai. Abin da yake a sallah ingantattun hadisai suka nuna shine manzo Allah in yi da sallah yana juyowa ya fuskanci mamu. Amma ta wane gefe? Abin da nake nufi yanzu, misali mu ɗauka nan ne alƙibla ta inda nake kallon baya na ɗin nan inan mamu suke. Idan na idar da sallah zan juya in kalli mamu, daga gefen dama na zan juya ko daga gefen hagu? Me yasa dama? Na'am, saboda tayammun. Za mu ɗau umumi ne idan ba mu da nassi. Suna cewa kuma lastihada inda wurudin nas, in akwai nassi ba za a yi ijtihadi. So almuhim dai an samu sahabbai suna tattaunawa tsakanin su, wanda daga cikin sahabban manzon Allah yake gaya wa Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa manzon Allah ta dama yake juyawa in zai juyo ya ga jama'a. Kaga hatta irin ƙananan abubuwa wannan shari'ar musulunci bata ƙyale ba. Liman zai juyo ya kalli mamu, dama zai juya ko hagu? Da aka faɗa haka gurin Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, ya ce ina shaidawa cewa na ga manzon Allah ya juyo ya fuskance mu ta gefen dama, sannan yana juyowa ta gefen hagu. Dan haka duk wanda mutum ya baya da matsala a kai tsakanin juyowa ta dama ko juyowa ta hagu. In mutum kuma ya ce zai kawo wannan uku, zai yi tambulin ya juyo ya ga mutane, wannan kuma karatun sa. Amma dai dama da hagun ba matsala a ciki, kowanne mutum yayi insha Allah. Abu na ƙarshe a cikin hadisin mu shine wa kana yaqra'u bis 60 ila al-mi'a. Wannan a sallar asuba kenan, manzo Allah yana karanta ayoyin da suka kai 60 zuwa 100. Kaga a zahirin abin da malam yake so ya sanar da mu a nan shine sallar asuba ana son a tsawaita ta. San samu, saboda akwai waɗanda asali suke ɗanawa ba sa fitowa sai sun ji an tada iqama. Ba a sallar asuba ba, a dukkan salloli ana son mutum ya tsawaita raka'ar farko mahma yakun. Sannan tsawaita raka'ar farko ɗin nan da zai yi, ƙoƙari yake mutane su riski sallah, sannan sauran raka'o'in kuma ya ta ragewa, ya ta ragewa har zuwa ta ƙarshe. Amma abin da ake ragewa, kar mu manta, tsayuwan ne kadai. Mutum ba zai rage jimawa da zai a ruku'i ba, ba zai rage jimawa da yake bayan ya dago daga ruku'i ba, ba zai rage sujjada ba jimawa da yake a ciki, ba zai rage zaman da yake tsakanin sujjada farko da ta biyu ba. Mun gane? Asali nan gurin duk gaggawarka a sallah zaka iya yi wala dallin amin mudhammatan, ka tafi kai ruku'i, amma ya zama in kai ruku'in nan kaɗan nutsa a ciki, ba a damu da me ka karanta ba. Wurare guda biyar ake gane nutsuwar mutum a sallah. A cikin karatu ba matsala, in ka yi misali ka ce qaf kai ruku'i, in ka dawo ka ce wal qur'ani dhikr, ka ƙara yin ruku'i. Amma abin da ake so shine tsayuwarka bayan kabbarar harama a samu cikakkiyar tsayuwa. Sa'annan wuri na biyu, in kai ruku'i a samu bayan miƙewar bayan ka kuma ka nutsu a cikin wannan ruku'i. Wasu daga ciki za a ga mutum ya yi tilawa lafiya lau, amma yana ɗora hannunsa a gwiwa, yadda ka san an soke shi haka zai maza ya miƙe. So wannan zahiri ba haka sunna ta karanta ba. Ana buƙatar mutum ya nutsu a wannan gurin. Wuri ne na biyu da ake gane nutsuwar mutum a sallah, ba yawan karatunsa ba. Wuri na uku shine bayan ya ɗago ya yake.
Akwai wanda yana ɗagowa fa babbar rigar sa yake gyara, kawai zai tattare ta ya sa ta tsakanin cinyoyinsa sai ya tafi ruku'i, ba wani tsayawa irin ya ji bayan sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, babu wannan balle wasu sauran addu'o'i. So umuman mutum zai tsaya a nan gurin, wanda shine wurin mu na uku da yake nuni akan nutsuwar mutum a sallah. Zai tsaya sosai, har ma ana take cewa wani lokaci har tsammani muke ko dai manzon Allah ya manta ne ya fara wani karatun fatiyar na biyu. So almuhim ana buƙatar mutum ya tsaya, kuma wannan tsayuwar ta zama ta ɗan yi daidai da tsayuwar da yake a cikin ruku'insa. Ina nufin jimawa, dan kamar wani sahabi yana cewa kamar gwadawa manzon Allah yake tsayuwar da yake bayan yayi sami Allahu liman hamida da kuma tsayuwar da yake cikin ruku'in kamar an gwada, ya ce qariban min as-sawa, kamar daidai da daidai suke. Sannan haka idan yayi ruku'i yayi sujjada, shine wuri na nawa? Wuri na huɗu. In kai sujjada nan ma ka nutsu, kar kana ɗora goshinka ka ɗago kamar ka ɗora akan garwashi, ka samu nutsuwa sosai. Sannan bayan ka ɗago, kar kana ɗagowa nan ma gyarawa za ka yi ka koma. Bayan ɗagowa daga sujjadar farko kafin ka je ta biyu nan ma ka ɗan saki jiki sosai, sannan sai ka koma sujjada ta biyu. Waɗannan guraren guda biyar malamai suke cewa su ne guraren da ake gane nutsuwan mutum a sallah, ba zuba tilawa ba, ba kuma sauran abubuwa ba da la'alla mutane suke ganin su a matsayin khushu'i a sallah. Guraren mu guda biyar, Malam Yunus.
Na farko akwai bayan ya yi takbiratul ihram.
Na'am.
Na biyu, nutsu wannan zai sa ruku'u.
Jayyid.
Na uku, tsayuwa ga ɗagowar da ya bayar ruku'u ya nutsu.
Jayyid.
Na huɗu, sujada ma ya yi ya nutsu. Sannan na biyar, in ya ɗago daga sujada shi ma nutsuwa.
Jayyid. Sujjada ta biyu fa?
Ita ma tana kamar na farkon.
Jayyid, juzita khairan. So waɗannan guraren guda biyar yana da kyau gaskiya mu kiyaye su a babun nutsuwa a sallah. Ba abin da ka karanta ne abin lura ba, waɗannan wuraren su ne abin lura. Za mu yi batu akan hadisi, hadithu musi'u salatihi insha Allah akan. Dai wayannan abubuwan da manzo Allah yake karantarwa aya 60 zuwa 100 yake karantawa. Idan muka lura akwai wasu surori da manzo Allah yake yawan karantawa a sallar asuba. Ranar Juma'a yana karanta, ko in ce a wayewar garin Juma'a yana karanta suratu Alif Lam Mim Sajada a raka'ar farko, wadda ayoyinta 30 ne. Sannan a raka'a ta biyu yana karanta suratu hal ata alal insan, suratu al insan kenan. So yana karanta wannan a raka'a ta biyu. So wayannan surorin kenan in ka hada su kusan zaka tarar da ayoyin sun kai 60. So akwai lokacin da manzo Allah ya karanta suratu Qaf a sallar asuba, ko yakan karanta suratu Qaf a sallar asuba. Yana karanta ta a sallar asuba, yana karanta ta a sallar Juma'a, har wasu sahabbai suke cewa a bakin manzon Allah suka haddace saboda yawan karantawa da yake yi. Sa'an nan yana karanta suratu Safati a sallar asuba, wanda ita ma wasu sahabbai sun ce sun haddace saboda yawan maimaita ta da yake yi. Yanzu kamar mutane na ga irin idan ka riƙe wa ƙananan surorin nan kana karantawa a sallah, kamar yana nuna cewa baka da haddar Qur'ani ne. Amma abin da sahabbai suka tashi a kai, wanda ake wahayin Qur'anin abin da yake dora su a kai shine wa'annan surorin na ƙasa. Ana yawan maimaita su a sallah, tana kaiwa ga har wasu wanda ba a ma karanta musu a Islamiyya ba suna haddacewa saboda yawan maimaitawa da ma'aiki alaihi salatu wassalam yake yi. So umuman ya kamata a ce gaskiya limaman mu su doge wajen wannan sunnar. Ya fi a ce mutum ya je ya shafto tsakiyar wata sura ko farkon wata sura ko ƙarshen wata sura, duk da ya halasta tunda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. Amma ya zo a hadisi ingantacce a Musnad na Imam Ahmad, ma'aiki alaihi salatu wassalam yake cewa ij'alu li kulli raka'atin hazzaha min as-sura. Yace kowace raka'a ku bata kasanta na sura kamila. So kamar in zaka yi raka'an nan, ka ɗauko wata sura da zaka iya kammalawa a cikin wannan raka'a. Mun gane? So shi yasa yawancin sallar manzon Allah shine yana karanta ƙananan surorin nan ne, ko idan gurin da za a tsawaita ne sai ya ɗauko wata mai ɗan tsayi amma za a iya kai ta a dire ta. Wa in kana munasaba za ta iya kaiwa mutum ya karanta aya guda ko ya karanta wani al'amari, kamar yadda ya zo a hadisin Umar, yayi qiyamul lailin sa da amma ya tasaalun anin naba'il azim har gari ya waye, ko har lokacin sallar asuba, abin da yake ta maimaitawa kenan a raka'a ɗaya, har yayi sallar sa qiyamul layl da wannan. Sannan ba laifi mutum ya karanta surori masu yawa Kamar yadda manzo Allah ya karanta a hadisin Abdullah bin Mas'ud ko Hudhaifa, ya karanta Baqara, ya karanta Suratul Nisa, ya karanta Ali Imran. So umuman dai ya kamata mu dinga kallon abun, ko in ce mu dinga ƙoƙarin muna yin abun kamar yadda waɗancan mutanen suka yi shi a addinance. Hadisin mu na gaba, malam yake cewa an Aliyin radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yawm al-khandaq: mala Allahu quburahum wa buyutahum nara kama shaghaluna عن الصلاة الوسطى حتى غابت الشمس. وفي لفظ لمسلم: شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر، ثم صلاها بين المغرب والعشاء. وله من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: حبس المشركون رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن صلاة العصر حتى احمرت الشمس أو اصفرت، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر، ملأ الله أجوافهم وقبورهم نارا، أو قال: حشى الله أجوافهم وقبورهم نارا. حديث من صحاب مائك عليه الصلاة والسلام علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yawm al-khandaq, ya faɗi a yinin Khandaq. Khandaq ɗin nan wani yaki ne da aka yi shi a watan Shawwal, hijiran manzo Allah alaihi salatu wassalam tana shekara ta 4. Watan Shawwal, hijira tana shekara ta 4. A wace shekara aka yi yaƙin Badar? Na'am? Shekara ta 2 kafin hijira, kafin annabta, bayan annabta, bayan hijira. Bayan hijira da shekara 2 a watan Ramadan. Yakin Uhud. Na'am. A wata shekara, a wani wata, banda rana, na yafa rana. Yakin Uhud. Shi kawai dan an ci galaba akan musulmai shine ba za a kiyaye shi ba. Yakin Uhud a shekara ta 3 bayan hijira, ita ma a watan Shawwal. Ko in ce shi ma a watan Shawwal yaƙin Uhud. Yakin Khandaq, wanda shi ake cewa yaƙin Ahzab, an yi shi a shekara ta 4 bayan hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam, shi ma a watan Shawwal. Wannan watan na Shawwal, Larabawa suna da wani abu dangane da shi. Yana daga ciki sun dan shu'umantar da watan. So akan yi al'amura, ina gama da yi batu a kayi insha Allah, saboda kar mu bar abin nan asalin abin da muke batu a kayi. Amma dai yaƙin Khandaq an yi shi a shekara ta 4 bayan hijira a watan Shawwal. Abinda ana ce mai yaƙin Ahzab, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin littafinsa. Sannan wannan yaƙin asali ya faru ne saboda abin da arna suka ga an yi masu, saboda bayan dawa daga yaƙin Uhud, ma'aiki alaihi sallam ya fuskanci Banu Nadir, ya je kamar yadda Ubangiji ya umarce shi cewa a je a yaƙi Banu Nadir, saboda sun haɗa kai da wasu mushrikai akan yaƙar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Asali an yi alkawari da su cewa ba za su haɗa kai da kowa ba wajen yaƙar manzon Allah, tunda suna kewaye da Madina. To ashe yaƙin da aka yi na Uhud, da su aka haɗa baki aka yi abin da aka yi, suka shiga cikin tawargar arna har aka yi abin da aka yi wa manzo Allah alaihi salam da sahabbansa, aka kashe kusan mutum 70. To shi yasa ana dawowa mala'ika Jibril ya zo ya samu manzo Allah ya ce aje a fuskanci Banu Nadir, saboda karya alkawarin da suka yi. An yi ba za su haɗa kai da kowa ba, yanzu sun haɗa kai da mushrikai, yanzu ba mu da aminci cewa za su ƙara haɗa kai da wasu wajen farwa manzon Allah, kuma su suna cikin Madina ne. Mun gane akwai kabilu guda 4 na Yahudawa da suke kewaye da Madina. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, sai kuma wa? Sai anguwar Khaybar. Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, sai kuma Khaybar, Yahudu Khaybar. So waɗannan suna kewaye da Madina, kamar sun mata abin nan na kuri, sun mata ƙawanya. Madina na tsakiya, Larabawan suna tsakiya, tsakanin Aus da Khazraj. So waɗannan Yahudawan in suka haɗa kai da wasu, tunda su suna wajen Madina, akan su yaƙi mutanen Madina, za a iya cin galaba a kai. Shi yasa yanzu da an samu kamar baraka daga gurin su, farko abin da manzo Allah ya fara ya nemi ya yi sulhu da su, cewa ba za su haɗa kai da kowa ba, ba za a yi kaza ba, manzo Allah ba zai yaƙe su ba, ba za su yaƙe shi ba, za su haɗa kai a yaƙi manzo Allah ba, a yi zaman lafiya. To da suka karya wannan alƙawarin, kun ga yanzu babu aminci.
Za a ce yanzu Madina is vulnerable, komai zai iya shigowa saboda an samu baraka daga cikin wanda suke kewaye da ita. Shi yasa da aka zo mala'ika Jibril ya ce a je a yaki Banu Nadir. So su wannan Banu Nadir din sai suka ji ba su ji daɗi ba. Sai wani shugaban su mai sunansa Kinana bin Rabi' daga kabilar Banu Nadir, da manzo Allah ya yake su nan sai suka haɗa kai da wasu kuma du mushrikan Larabawa, suka ce to za su ɗau fansar abin da aka yi musu bayan an yaƙin Uhud. Kinana bin Rabi' daga wannan ɓangaren, Abu Sufyan daga ɓangaren mushrikai kafin ya musulunta radiyallahu ta'ala anhu. Ne sunan Abu Sufyan? La, Abu Sufyan dai mahaifin Muawiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am, ƙwarai da gaske. Sunansa Sakhar binwa. Kai ƙoƙari gaskiya. Sakhar bin Harb. Sakhar ibn Harb. Jama'a, sunan sahabban yana da wahala ne? Dudu duba ba su da yawa, mutum zai iya haɗe, zai iya musu zama ɗaya musu hadda. So almuhim dai sunansa Sakhar bin Harb. So aka haɗa mun batu akan ɓangaren Banu Quraiza akwai wa Banu Nadir. Waya ɓangaren Banu Nadir? Kinana bin Rabi'. A ɓangaren mushrikan Larabawa akwai Abu Sufyan. Sannan aka samu kuma wani bawan Allah da je mun yi karatu akan shi a karatun da muka yi can na manzo na abin nan na Manzumatul Kaba'ir, shine Uyaynah bin Hisn. Shi ma sahabi ne amma kafin ya musulunta. Kuma kafin ya musulunta yana da wauta haka, kamar yadda manzo Allah yake ce da shi al-ahmaqul muta', irin wawa wawa ne sosai, amma kuma idan ya zo ya tsawa kowa saurarawa yake saboda ana tsoron bala'insa. Amma dai zahiri abin nan yana daga cikin abin da wanda malamai suke nakaltowa na wautarsa, duk da cewa shi sarki ne a garinsu, su ma sun sa shi sarkin saboda kawai suna tsoron bala'insa. So amma da ya zo ya tarar da manzo Allah na tare da matarsa Aisha a gefe, yana shigowa sai yake ce manzo Allah, wannan wace ce kyakkyawa haka a gefen? Sai manzo Allah ya ce matarsa ne Aisha. Ya ce to da zai yiwu manzo Allah ya bashi ita, shi sai ya bawa manzon Allah, yana da wasu bayi su ma kyawawa, sai ya canza mai da wannan. Yace ya kamata su canji, kuma da gaske yake yi, ba wai wani abu na raha ba. Ko za a yi raha ya kamata a yi wannan babu ba babun raha ba ne a so yana dai daga cikin waɗanda akwai batutuwa har wasu suna ƙirga cikin munafukai da sauransu, amma dai zahiri akwai zantuttukan cewa abin nan yana dai da wauta ne amma ba munafiki ba ne ba. Wallahu ta'ala alam bis-sawab. So a ɓangaren akwai ɓangaren da kuma shi wannan Uyayna bin Hisn shi ma ya taho da runduna. So nan ne dai aka haɗu, shi yasa ake cewa abin Ahzab. Ƙungiyoyi ne daga bangarori da dama suka haɗu suke so su yi farat ɗaya a Madina a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yaƙin an dai ji jiki duk da cewa ba a yi shi ba, an yi ta harbe-harbe haka a tsakani, sannan kuma an yi ta jifan masu, ina nufin a jefa mashi can wa'annan su jeho sahabbai wasu har da duwatsu, amma dai wannan ramin da aka tura shine Khandaq. Waye kawo shawarar wannan al'amar? Salman al-Farisi. Haka wani malamin sira daga cikin malaman sira sunansa Abul Ma'shar yake cewa Salman al-Farisi ne ya kawo wannan fikirar wa manzon Allah alaihi salatu wassalam. Abin da ya tabbata a littattafai ingantattu na sira shine babu wannan karatun, ba wanda ya kawo manzon Allah wannan fikira. Manzon Allah ne ya kawo karatun, sannan kuma ya ce a ɗabbaka. Babu batun Salman al-Farisi a cikin wannan karatun. Ba rage darajar Salman al-Farisi ake yi ba, a'a, ƙoƙari ake yi kada a dinga jingina falala a wanda bai cancance ta ba. Yana da falaloli da dama Salman al-Farisi, mun gane, amma wannan karatun babu ingantaccen hadisi. Duk hanyoyin da suka zo cewa Salman al-Farisi ne ya kawo wannan fikirar hanyoyi ne wanda suke marasil. Marasil a gurin malaman hadisi ba a itibari da su. Wani nau'in hadisi ne da kawai yanzu wani tsakaninsa da manzon Allah kamar shekara 50 haka sai ya ce ai manzon Allah ya ce kaza. Malamai ba sa karɓan wannan abin sai ya faɗi gurin waye ci, ya faɗi wanda gurin wanda ya ji har zuwa kan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Suna gari za mu jinkirta batu akan hadisin zuwa haɗuwar mu ta sati mai zuwa insha Allah. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk wanda ya yi nuni ga wani alheri.
Yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata.